Wanda shi da kanshi ya yarda ba daidai ba ne, ba illa ba ne ya ce, "Eh, ni ma a fahimta ta abu kaza ɗin nan ba daidai ba ne, ko kuma abu kaza su wane sun fi mu gaskiya." Dalilin yin haka kuwa shine burin wannan tattaunawar wayarwa da mutane kai ne, saboda hukuncin ya rikita mutane da yawa, kuma ana ta maganganu kala-kala. Shi yasa muka ga cewa ya dace a zo a tattauna. Kenan ba appeal ba ne, ba kuma tarƙiƙi muke so mu yi ba, so nake mu yi tattaunawa ta girmamawa. Kuma kamar yadda kuka sani, yawancin abubuwan da zan yi zan sa su a sigar tambaya ne. Ba wannan yake nufi ba ni da fahimta ta doka ko ra'ayina akan matsalolin da za mu tattauna ba. A'a, zan tambayi kowane ɓangare, in suka bayar, inda ta kama zan faɗi abin da ni na fahimta na doka, kuma ina ga wannan zai zama kamar fashin baki ne. Da mun nemi lauyoyi, na so ne mu kawo lauyoyin da ba su da alaƙa da kowane ɓangare. Wallahi na yi ta nema in samu lauyan da ya kai a ce lauya ne wanda ya iya Hausa, kuma wanda ba shi da alaƙa da PDP ko APC a shari'ar Kano ko a shari'ar wasu jihohin, sai na kasa samu. Wani za a ga bai yi a Kano ba, amma ya yi a Kaduna, ya wakilci APC a Kaduna ko ya wakilci PDP a Zamfara. To kaga ba za ka iya kawo shi ka ce shi wannan lauya ne wanda ba shi da ba ruwan shi a maganar batun da yana kare jam'iyyar a wata jihar. To da na kasa samun wannan ne sai muka ce to mu kawo ɓangarorin biyu mana mu tattauna da su. Wannan na fara ne da hadafi da kuma dalilin da ya sa muka zo yin tattaunawa nan. Abu na ƙarshe da zan yi kafin in koma gurin ku, Barista Bashir, da kai zan fara in na dawo gurin naku. Kafin dawo gurin naku, zan so in ɗan ba da tarihi a taƙaice na abin da ya faru a gaban kotu. Kuma so nake mutane su gane waɗansu daga wato terminologies ko kuma wato kalmomin da za mu yi amfani da su a cikin tattaunawan nan, kuma ma su gane yaya abin ya samo asali. Asali mun san cewa jam'iyyar APC ce ta kai ƙara gaban kotun zaɓe a jihar Kano, tana da'awar cewa wato tabbatar da ko kuma ayyana Abba Kabir Yusuf da aka yi a matsayin wanda ya ci zaɓen gwamnan Kano ba daidai ba ne, kuma suka nemi kotu ta sauke shi ta ba su. Wannan a taƙaice abin da suka je nema kenan. Da suka je nema, na farko sun nemi kotu ta tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, kuma tun da shi ba ɗan jam'iyyar ba ne, bai cika sharruɗan da kundin tsarin mulki ya zayyana ba na mutum ya tsaya takarar gwamna. Don ɗaya daga cikin sharuɗan da kundin tsarin mulki ya zayyana shine cewa ya kasance ɗan wata jam'iyya ne kuma jam'iyyar ce ta ɗau nauyin shi. Sai suka ce to ba ɗan APC ba ne, saboda haka bai cika wannan sharaɗi ba. Abu na biyu, suka yi da'awar cewa bai samu halastattun ƙuri'un da ya samu ba su kai yawan wanda aka ayyana masa ba, saboda haka ba shi ya ci zaɓen ba, halastattun ƙuri'unsu sun fi yawa, saboda haka su ya kamata a ayyana. Sai suka ce in kuma wannan bai samu ba, to kotu ta ayyana zaɓen a matsayin wanda bai cika ba, wato inconclusive, sannan ta ba da umarni ga INEC cewa a je a sake zaɓe. Waɗannan dai a taƙaice abubuwan da suka nema kenan. A cikin shari'ar, APC ta gabatar da shaidu guda 32, sannan kuma ta kai takardu kimanin guda 445 kotu. A takardun nan, wato bandir-bandir ne na takardu guda 445 ɗin. Saboda haka in ka haɗa su gaba ɗaya, za ka ce ta kai dubban ɗaruruwan fejin takardu wanda su ne ta ce hujjojinta, yawanci daga gurin hukumar zaɓe ta karɓo, yawanci takardun zaɓe ne da takardun wato kashe zaɓe da rajistar NNPP wanda aka tura hukumar zaɓe da sauransu. Ɓangaren INEC ba su kirawo shaida ba, amma sun gabatar da, in ba na manta ba, bandir ɗin takardu guda 17. INEC su ne mutum na farko da aka kai ƙara, su APC su kaɗai ne masu ƙara, amma ƙarar mutum uku suka kai. Na farko su ne INEC, sun gabatar da takardu uku in ba na manta ba, amma ba su gabatar da shaida a gaban kotu ba. Wanda ake ƙara na biyu su ne jam'iyyar NNPP, wanda su kuma suka kira shaida ɗaya, suka gabatar da takardu guda 17 in ba na manta ba. Shi ma bandir-bandir ɗin takardu ne guda 17. Sannan wanda aka kai ƙara na uku ita ce wato shi ne asalin shi Abba Kabir Yusuf, ya abin nan shi wanda aka ayyana. Shi kuma ya gabatar da takardu guda uku, bai gabatar da shaida ba. Ba zan iya tuna ba, Bashir, kai zaka fi ni tunawa ko NNPP ce ta gabatar.
Shi Excellency Abba Kabir Yusuf shine wanda aka yi kara na biyu.
O, shine na biyu, yawwa, to shi gabatar da shaida ɗaya ko?
Eh, jam'iyya ita ce wacce aka yi ƙara na
Na uku, yawwa, to kuma ita ce ta gabatar da takardu uku. A taƙaice dai abin da aka yi kenan, lauyoyi suka yi wa kotu jawabin ƙarshe bayan an saurari shaidu, daga nan kotu ta yanke hukuncin da muka ji. A kuma kamar yadda muka ji, manya-manyan abubuwa guda biyu ne wanda kotun ta yanke. Na farko, ta ce, wato ta tabbatar da cewa zaɓen Abba Kabir Yusuf inconclusive ne. Dalilin da ta bayar shine ratan da ya bayar ƙuri'a 125,000 da 'yan canji bai kai yawan ƙuri'un da aka kashe sama da 231,000 da 'yan canji ba. Sai zaɓen bai kammala ba inda an kalli abin iya a ɓangaren Abba Kabir Yusuf. Amma da ta zo abu na biyu, sai ta ce akwai ƙuri'un a shi Abba Kabir Yusuf, ƙuri'a 165,000 da 'yan canji, wanda suke haramtattun ƙuri'u ne. Dalilin cewanta haramtattu shine a bayan ƙuri'ar, a bayan ballot paper ɗin, ko dai ba a saka ranar zaɓen ba, ko kuma ba a yi stamping INEC ba, wato a buga tambarin sarki na INEC, ko kuma ba a sa hannu ba. Sai suka ce dalilin wannan, wato ƙuri'un sun lalace. Mu gane jita-jitar da ake yaɗawa cewa waɗannan ƙuri'un sata su aka yi aka zuba su, ba haka ba ne ba. Ƙuri'u ne wanda suka zo daga hukumar zaɓe a yadda kotu ta gani, amma ba a sa kwanan wata ba ne, ko ba a sa hannu ba, ko ba a buga hatimin sarki ba. Shi yasa kotu ta ce wannan ƙuri'u 165,000 da 'yan canji haramtattun ƙuri'u ne. Saboda haka sai ta ce a cire su, a gutsire su daga yawan ƙuri'un da shi Abba Kabir Yusuf ya samu. Da ta cire su kuma sai ta ce to da an cire su, shi Gawuna ya shiga gaban Abba Kabir Yusuf da kimanin ƙuri'a 30,000 da 'yan canji. Saboda haka sai ta ce ta tabbatar da shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda shi ne ya samu mafi yawan halastattun ƙuri'u, saboda haka shi ne ya ci zaɓen gwamnatin jihar Kano. Kotu ta yi wannan, ta ayyana wannan, ta kuma ba hukumar zaɓe wato umarnin cewa ta janye takardar shaidar cin zaɓe da ta bawa shi Abba Kabir Yusuf, ta janye wannan ta bawa wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sabo. A dai taƙaice hukuncin da ta yi kenan. Kuma yanzu zan koma ɓangarorin biyu ne. Kamar yadda na ce, insha Allah so nake mu yi muhawara ta fahimta wadda za ta ƙara wayarwa da mutane kai. Afuwan, kafin mu shiga ɓangaren wato tambayoyin, akwai wani abu da nake so mu gane. A tsarin shari'u a duniya akwai tsari kala biyu ne. Akwai tsarin da ake kira adversarial system, akwai tsarin da ake kira inquisitorial system. Shi adversarial system tsari ne wanda idan maƙaraya suka kai ƙara gaban kotu, to a ƙa'idar doka alƙali bai san komai ba sai abin da su waɗannan biyun suka gabatar, maƙaraya suka gabatar gaban alƙali. Kenan shaidar maƙaraya kaɗai ake buƙata da hujjojinsu da shi alƙali yake amfani ya yanke hukunci. A inquisitorial system, idan aka kai ƙara kotu, ita kotun sai ta kafa kwamiti. Kwamitin sai su je su yi bincike a maimakon kotu, su kawo mata a wato abin da suka samu a bincikensu, ita kuma kotu ta yi amfani da wannan ta yanke hukunci. Kenan a tsari na farko, adversarial, kotu ba ta bincike, iya abin da aka kawo mata take amfani da shi. A tsari na biyu, inquisitorial, a nan ne kotu take bincike. To tsarin da Najeriya take amfani da shi shine tsarin adversarial, wato tsari na farko wanda kotu tana sauraron maƙaraya ne su kawo hujjojinsu baki ɗaya, sai ta ɗau hujjojinsu ta sa a cikin wannan sikelin da za ku gani a jikin hoton kotuna ko na lauyoyi. Ɓangaren da ya fi rinjaye sai ta yanke hukunci. Kuma wannan tsarin Najeriya take bi. Wato na so in mana bayanin waɗannan abubuwan ne saboda waɗanda ba lauyoyi ko ɗaliban law ba a cikinmu su fahimci tattaunawar idan muka fara ta. Barista, da yake kuke da ƙorafi a hukuncin nan da aka yanke, zan so fara, Barista Bashir nake wa magana. Barista Bashir, kana ji na?
Ina jin ka.
Yauwa, na ce da yake kuke da ƙorafi a hukuncin nan da aka yanke, so nake in fara da baka minti 5 na farko, sai mu ba wa Barista Abdulrazak minti 5, wato kai mana bayani a taƙaice me yasa kuke ganin hukuncin nan ba daidai ba ne ba.
To, da sunan Allah mai rahama da jin kai. Wato idan ka kalli kamar yadda kowa ya ga hukuncin, kuma idan da Allah zai sa duk wanda yake sauraron mu a ce ya ga me ya faru a gaban kotu, zai fahimci cewa wannan hukuncin hukunci ne wanda yake cike da kusakurai, hukunci ne wanda ya sha hankalin kan masanan shari'a, kuma ya sha hankalin sani na yadda ake tafiyar da tsarin zaɓaɓɓa shari'u wanda suke na zaɓe. Shi na farko, idan ka lura, wajibi ne idan kotu za ta yanke hukunci, dole ne kotu sai ta san.